Kusan manzo Allah yana cewa la tukrihu mardakum ala ta'am, kada ku riƙa tilasta wa marasa lafiyoyinku da abinci, domin mafi yawa za a ga idan mutum bayi da lafiya ba kasafai ne yake iya cin abinci kamar yadda ya saba ci a lokacin da yake da lafiya ba. To shine annabi a nan wurin sai cewa kada ku tilasta wa marasa lafiyoyinku akan abinci. Idan aka ba su abin da suke iya ci daga abincin nan to sai su ci, lokacin suka cewa sun wadatu a ba su, domin shi Allah subhanahu wataala shi ne ke ciyar da su mara lafiya, shi ne ke shayar da su. Sannan kuma wata daga cikin falala ta wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya shine inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza marida ahadukum aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Idan ɗayan ku ya waye gari baya da lafiya ko kuma lalurar tafiya ta same shi, sai ya kasance a halin da yake ciki a yanzu saboda rashin lafiyar nan ko saboda tafiyar nan, nau'ukan ibadojin shi da ya saba yanzu ba zai iya yi ba. To wannan dalili sai Allah ya turo mala'ika ya ce, asali su mala'ikun za su gaya wa Ubangiji da cewar bawan kawa ne ka riƙe shi, yanzu ba zai iya yin ibada kamar yadda ya saba yi ba a lokacin da yake da lafiya ko yake mazaunin gida. Allah ya ce mala'iku su sake duba su gani, su sake duba dai zuwa lokaci aka ce ya rab ka riƙe shi ba zai iya yi ba, har a kai ga mataki kamar a ce na uku, Allah na gaya mala'iku sake duba su gani ko zai iya yi, har ya kai ga lokacin da mutum ba zai iya yin abin da ya saba yi na ibadojin shi ba saboda rashin lafiya ko saboda uzurin tafiya. Daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci mala'ikun cewar ku rubuta wa bawa na wani ɗin nan da na riƙe shi bai da lafiya ko lalurar tafiya ta same shi, sakamakon aikin da ya saba yi a lokacin da yake da lafiya, sakamakon irin aikin da ya saba yi a lokacin da yake mazaunin gari. Kun ga kenan ashe yana da kyau mutum ya ribanci lokacin da yake da lafiyarsa, ya yi biyayya ga Allah, ya da'a ga Allah, ta yadda lokacin da Allah ya jarabe ka da rashin lafiya ba za ka iya ba, sai a rubuta maka irin nau'ukan ibadojin da ka saba yi a lokacin da kake da ƙoshin lafiya, sai a rubuta maka irin nau'ukan ibadojin da ka saba yi a lokacin da kake mazaunin gida. Hatta azumin farilla in ya zo, an riga an yassare mana ga waɗanda ba su da lafiya su rama bayan sun samu lafiya, an sauwaƙe mana zuwa ga waɗanda suke kan tafiya su ajiye azumin su su rama bayan Ramadana. Duk wannan kun gaya daga cikin karamci da kyauta da tausayi na Allah subhanahu wata'ala zuwa ga mu bayansa.